Kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi massalatu wassalam. To muna cikin Suratun Nazi'at, kuma ya ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, littafin Allah Alƙur'anul Karim, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don a karanta, a fahimci abin da yake nufi, a yi aiki da abin da yake faɗa, a yi aikin bisa dacewa da sunna, kuma a yi aikin don Allah. Alƙur'anul Karim ba littafin magori ba ne a ce kowace aya ga maganin kaza, ga maganin kaza, ga maganin kaza, a rubuta a wanke a sha, amma dukkansa magani ne, maganin kowane irin ciwo, daga ciwon kafirci zuwa ciwon fasikanci zuwa ciwon munafurci zuwa dukkan kowane irin ciwo na zukata, Alƙur'ani na magani. Shi yasa ake so in an karanta shi a fassara, a san me Allah ya ce a yi, me Allah ya hana, don a aikata umarnin, a hannu daga hanin. Allah taimake mu ya ba mu ikon yin hakan kuma mu yi don Allah. Ina ga mun darasinmu da ya gabata mun tsaya aya ta nawa? 15 a sharha ta muje alarama. Hal ataka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
Haka.
فأراه الآية الكبرى.
Ya aka yi?
فكذب وعصى. ثم أدبر يسعى.
To.
فحشر فنادى. فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Ku duba, bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani na yadda mala'iku suke fisge ran kafirai da tsanani da ƙarfi, da kuma yadda mala'iku suke karɓar ko sun ce rayukan muminai cikin sauƙi da nishaɗi. Ya yi mana bayanin ƙiyama, za a hura ƙaho kowa ya mutu, za a hura kowa ya tashi, za a je gun hisabi. A lokacin nan kawai kowa sai ka gan shi a kan falalin ƙasa, fa'iza hum bisahira. Sai Allah subhanahu wata'ala ya tashi mana bayani na gwagwarmayar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna. A taƙaice, gajeren lokaci ya yi wannan saboda ɗaukar ibra, abin lura. Ai akwai inda ya faɗaɗa bayanai masu yawa akan wannan. To amma a nan Ya yi bayani ne kawai, an yi an gama. Kai da ka san labarin a can dalla-dalla, ka ƙara tuna cewa wannan magana fa haka take. Allah sa muna ganewa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hal ataka hadithu Musa? Shin labarin Annabi Musa ya zo maka? Amilun fi idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa. A lokacin da ubangijinsa ya kira shi a wani kwari al-muqaddasi, tsarkakakken kwari, duwa, ana ce masa duwa, alami ne na wannan kwari, kamar ka ce kwarin anguwa kaza, kwarin na yi nawa ko? To sunansa ne ɗuwa. An gane ko? Ismul wadi bitanwin, ɗuwan, ana karantawa ɗuwan. Kuna ji jama'a? Wa ƙura bi tarkihi, ana cewa ɗuwa. To da ya kira shi sai ce izhab ila fir'auna innahu tagha, ka tafi zuwa ga fir'auna, tabbas ya ƙetare iyaka, tajawaza al-hadd fil kufri, ya ƙetare iyaka wurin kafirci. Kuna ji jama'a? Domin fir'auna bokayensa sun ba shi labari za a haifi wani namiji wanda mulkinsa zai kuɓuce ta hannunsa. Ya ce to in haka ne, duk matar da ta haifi namiji a yanka shi, kar ma ya girma balle ya yi hamayya da shi. Allah subhanahu wata'ala ya yi sanadi aka haifi Annabi Musa, Allah ya kare shi, aka rene shi a gidan Fir'auna da taimakon matarsa. Karka kashe shi, zai amfane mu ko mu riƙe shi a matsayin ɗa, ban sani ba. Kuna ji jama'a? To amma duk da kafircin Fir'auna, sai aka bi da shi ta hanyar limana. Shi yasa shi wa'azi akwai usulubi da ya dace da kowa. Wani usulubin a madadin ya ja hankali a yi imani, sai ya sa faɗa. Wanda ya zama rikakken kafiri, har ma yana cewa a cikin allolin umma akwai, to shine babba ko mafi girma. Wannan ya kai iyaka, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ku duba usulubin magana da na wayo, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, bai ce babu ba, ban san muku wani abun bauta ba in ba ni ba, ban san muku ba. Ya kai wannan matsayi, to tunkararsa a yi masa wa'azi, sai Allah ya ba mu usulubi na yadda ake tunkarar manya idan tsaurin kansu ya kai tsaurin kai. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, faqul, in ka je ka ce masa, hallaka, shin kana so, ad'uka, in kira ka, ila an tazakka, zuwa ka tsarkaka, Kana so in kira ka ka tsarkaka? Wa fi qira'atin bi tashdid az-zai tazakka bi idgham at-ta'i thaniya fi al-asl fiha tatatahharu min ash-shirki. In kira ka ka tsarkaka daga shirka bi an tashhada an la ilaha illa Allah Musa rasulullah. In kira ka zuwa ka shaida ba abin bautawa da gaskiya, Annabi Musa manzon Allah ne. Kana so? Wannan magana akwai tashin hankali. Sai ya ci gaba da tausasa masa magana, wa ahdiyaka ila rabbika, kuma in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka, adulluka ala ma'rifatihi, in nuna maka yadda zaka san shi, bil burhan, da hujjoji, fatakhsha, kuma ka ji tsoronsa, ai fatakhafuhu, kuma ka ji tsoronsa. Kana so? Kaga a nan amsar bata zo a Qur'ani ba, amma ko Fir'auna ya ce eh ko bai ce eh ba, Annabi Musa ba fasawa zai ba. Ko zai fasa bayan Allah ya aike shi? Amsar ba sai Fir'auna ya ce eh ko kuma sai Fir'auna ya ce a'a, don ba ta da amfani. Rashin amfanin, ko ya ce a'a sai an faɗa, ko ya ce eh sai an faɗa. Saboda haka ma ba ma ambata mana wannan ba. Fa'arahu al-ayatul kubra, sai ya nuna masa aya mafi girma a cikin tis'u ayati, a cikin ayoyin da Allah ya bai wa Annabi Musa, sai ya nuna masa mafi girma daga cikinsu. Ay min ayatihi tis'i, daga cikin ayoyin da Qur'ani ya ambata guda tara, wahiyar yadu aw al'asa, ko dai aya mafi girma hannun Annabi Musa da in ya sa a hannun rigarsa ya fitar da shi sai ya riƙa walƙiya, ko kuma sandan da Allah ya bi Annabi Musa wanda in ya jefar da shi sai ya zama maciji. Wanne ne aya mafi girma? Ɗaya daga cikinsu. To kaga ai ka san artabun da aka yi farko, aka yi training ɗin Annabi Musa tukunna, da Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, waccan mecece a damanka ya Musa? Qala hiya asaya, ya ce sandana ne. Sanda namiji ne da Hausa, ba sandana ce ba, ba sanda ta ce ba, sanda ne ake cewa. Kun gane jama'a? Sandana ne. Saboda me? Saboda daga cikin abubuwan da suke amsa sunan lamirin mace, mafi yawansu sun ƙare da wasalin a na Hausa ne, amma wasu kuma shawar sun ƙare da wasalin a, amma kuma maza ne. Sanda yana ciki, gida yana ciki, gidana ne. Wata ne ya kama, watan Ramadana ne ya kama, ruwa nake son sa in sha, ba ina son ta ba. Mun gane jama'a ko ku gane wannan ba? To saboda haka ya ce sandana ne a Hausa. Me ya amfaninsa? Sai ci gaba da bayani tun ba a tambaye shi ba. Atawakkau alaiha, ina dogara da ita, wa hushu biha ala ghanami, kuma ina zunguro ganye da sandan in ya faɗo dabbobi na su ci. Wa hushu biha ala ghanami Waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma ina da wasu ma'aribu, wasu bukatu, ukhra, na daban ma da sanda. Ba wannan kawai nake yi ba, waliya fiha ma'aribu ukhra, ina da wasu bukatu ma na daban da nake yi da shi. Qala alqiha ya Musa, jefar da wannan duk amfanin da kake da shi, jefar. Jarrabawa ko ba jarrabawa ba? Ita mun kai ne ka fito, walillahi al-masalul a'la, da tocilan ɗinka cikin tsananin duhu, ana ruwa, ga laka, akwai bukatar tocila ko babu? Kuma za ka yi tafiya mai nisa. Ce me a hannunka? Ka ce tocila ce nan riƙa kunnawa ina ganin gabana don zan yi tafiya. A ce jefar. Ka gane ko ba gane ba? Ka san jarabawa ce. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Da aka ce ya jefar, sai ya jefar, sai sanda ya zama maciji kumurci yana tafiya. Allahu akbar. Kaga nan tuyanin ake yi masa, da aka ce ya jefar, ya jefar, sannan ya zama maciji. Sai Allah ce khudha, qala khudha wala takhaf, kama wannan sandan karka ji tsoro. Sanu'iduha sirataha ula, za mu mai da sandan ya koma kamannin sanada. Aka yi hakan kuma. Kaga in an zo ana muƙabala tsakaninsa da ‘yan sihirin Fir'auna, kaga ya san abin da sandansa yake iya zama, ya koya, ya iya, ba zai ji tsoro ba. Aka masa wannan training. Kuna ji jama'a? Wannan shine malamai suka ce al'aya al-kubra shine sandan, ko kuma a hannu. To amma duk da haka Fir'auna, fakazzaba Fir'aunu Musa wa asallaha ta'ala. Fir'auna ya ƙaryata Musa, ya saba wa Allah maɗaukaki. Kaga wannan dambarwar da aka yi, ya taro 'yan sihiri, ya sa aka yi kira ko? Aka taro 'yan sihiri, aka zo aka ce wa an yi shirar kame, an yi shirar nasu duha, da hantsi aka tattaro mutane, aka zo aka ce kai za ka fara jefawa ko mu ne za mu fara jefawa? Ko ba haka aka yi, aka ƙure 'yan sihirin Fir'auna, ya ji haushinsu, ya ce wannan makirci ne kuka shiryo. 'Yan sihirin nasa yake zargi, zai tsaye yin yanka su, ya yanke musu hannaye. Kuna ji? Allah bai bashi dama ba. Da yawa suka faɗi suka yi imani da Allah. Kaga wannan labarin duk an yanke maka shi ko? Don an san ka san shi a baya. Fakazzaba wa asa thumma adbara anil iman, sannan ya bada baya daga imani. Fil ardi, akan ƙasa, bil fasadi, yas'a fil ardi bil fasad, ya ci gaba da aiki akan ƙasa. In aka ce sa'afi, aiki kenan. Sa'a ila, to tafiya kenan. Fas'au ila zikrillahi wa dharul bay'. Kun gane anan tafiya ake nufi, sa'a ila. Amma sa'a fi, to aiki. Ya ci gaba da aiki akan ƙasa na ɓarna. Fa'ashara ai jama'a saharata wa jundahu, ya tattaro ‘yan sihirinsa da rundunoninsa. Fanada, Fi mahfalihi, yayi kira a cikin wurin taron sa, bi nafsihi aw bi munadihi, ko dai Fir'aunan yayi kira da kansa, ko kuma yadda wata aya ta faɗa mana, ya sa me yekuwa a gari ya a kira masa manyan masihirta. Kuna ji jama'a? Faƙala, kaga a nan yadda aka yi, yadda aka jefa sihirinsu, sannan Annabi Musa ya zama maciji ya haɗiye duk waɗannan igiyoyi na tsafi. Ba faɗa maka a nan ba. Faƙala ana rabbukumul a'la. Fir'auna ya ce musu, ni ne Ubangijinku mafi ɗaukakar. Idan kuna da alloli ƙanana-ƙanana, to ni ne babbansu. Al'a'la, mafi ɗaukaka. La rabba fawqi, babu Ubangiji sama da ni, in ji Fir'auna. Mulki ya kai mulki ko bai kai ba? Amma Allah subhanahu wata'ala bai kama shi a lokacin ba, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Tsakanin waccan magana da wannan shekara 40 yana barna. Kenan wannan yana nuna mana cewa duk kafircin kafiri, duk fasikancin fasiki, duk muguntar mugu, ba zai mutu ba sai lokacin da Allah ya ɗeba masa yayi. Ko ba ga fa akhadahu Allah, sai Allah ya kama shi, ay ahlakahu bil gharaqi, Allah ya halakar da shi da nutsarwa a ruwa. Saboda Banu Isra'ila da su da Annabi Musa alaihi musallatu wassalam sun gudu, suna so su tsira da imaninsu. Fir'auna ya bi su. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe musu ruwa suka wuce kamar ba ruwan. Fir'auna kuwa da ya zo, Allah ya ba shi dama ya shiga kogin Nil, kogin Nil ya shiga, sai da ya je tsakiya sai kawai fa'akazahu al-gharaqu, nutsarwa ta kama shi. Da ya ji zai nutse ya ce la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Sai ce na yi imani ba abin bautawa da gaskiya sai Allahn da Banu Isra'ila suka yi imani da shi, Allahn gaskiya, ni ma na yi imani. Allah ya yarda da imaninsa, me ce?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce al'ana.
لمن خلفك آية.
To.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce al'ana, sai yanzu. Allahu akbar. Ka san ko a ƙira'a waɗannan wuraren ‘yan kaɗan ne. Sai yanzu wa qad asaita qablu, da can ka saba, wa kunta minal mufsidina, ka kasance daga cikin masu ɓarna. Sai to tunda Ka yi imani yau, ba mu yadda da imaninka ba, imanin ganin hallaka baya ci. Sai ce me? Al-yawma falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. A yau za mu tserar da kai da jikinka, ba ce wa ruhi ba, ba ce bi ruhika ba, jikin rai ya tafi. Za mu tserar da jikinka, mu sa ka a gaɓar tekun Nilu, kowa ya zo ya gani, ya ga cewa mai cewa shi Allah nan yau ya halaka. Litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya ga waɗanda za su zo bayanka. Yana aka ga gawa rum a bakin gaba, ce a kaman Allah dai, ana leƙawa kaman Allah, a'a Allah ne kuwa, ana ƙara kusatawa, ana ƙara shi ne fa. Ina wanda suka san Fir'auna da ransa, ga sunan, to ku zo gan shi, gashi a mace. Idan yadda ya shimfiɗa mulki ya ce shi ne babban Allah, idan Allah bai masa haka ba, idan ya nutse ya je kifaye da sauran abubuwan cikin ruwa suka cinye gawar, to nan ma wata fitina ce. Sai a ce haba, ina Allah ai ya bullacen wani gari, ba za a ɗauka zai mutu ba. Amma Allah ya kawo gawar, kowa ya zo ya gani, mai cewa shi Allah ne, ga yadda Allah ya yi masa, Allahn gaskiya. Kuna ji jama'a? To a wannan wuri akwai abubuwa da yawa na darussa. Kenan mutum ya tuba daga laifi da wuri, ba sai ya ga halaka ba. Ko ba haka ba ne? Da ya ga halaka, wayyo Allah, wayyo Allah, na tuba, na yi imani da Allah. Allah ce sai yanzu bai karɓa ba. Inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. Kaga uwar bari. To yanzu magajiya da aka yi ta shirme tun ana ƙuruciya, aka yi ta fasikanci iri-iri, sai da ta tsufa, kowa ƙyamarta yake yi. In ta zo sai a tashi daga wurin, da kuma nemanta ake yi. Yanzu in ta ce ta tuba, tuban nan wanda iri ne? Ta rasa mai zuwa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Amma duk da hakan ai ta riƙe tuban ko? To amma wani irin tuba ne ta yi? Ko kuma ɓarawo ƙato majiyin ƙarfi ya je ya ɓalla ƙofa, ya fasa ƙofa, ya ɗebi kaya masu nauyi, ya ruga a guje, sai da ya tsufa da ƙyar yake tafiya, zai iya fasa ƙofa yanzu ma ya ɗau buhu, da ƙyar yake tafiya, sai ce ya tuba yanzu. To in baka tuban ba, me za ka yi? To ba a son tuba ya zama haka. Wala yu'akhiru tawbata an sa'atiha, an yu'akhkhira tawbata, bai halatta ga mukallafi an yu'akhkhira tawbata, wala yaqulu hatta yahdiyani Allah. Ai mu sai Allah, sai nan gaban Allah shi da mu ma tuba. Fa innahu min alamati shiqa wal khidlan wa damsul basira. Allah kiyaye jama'a, mu tuba da wuri.
Allah ya ba mu ikon tuba. Kar mutum sai ya kasa yin zunubi ya ce ya tuba, ka kasa dai. Ta Fir'auna tubansa bai yi ba. Fa akhadahu Allah nakala al-akhirati, Allah ya kama shi ukubar ƙarshe. Hadhihi al-kalima wal ula, da kuma kalmar farko da yayi min qawlihi qablaha, kafin wannan ana rabbukumul a'la, kafin nan ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi wa bainahuma 40 sana. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi ita ya fara fada. Abin ya tafi ya tafi ya tafi, ya ga kai yanzu fa ya bunƙasa, ya ce ana rabbukumul a'la. Sannan fa Allah ya kama shi. Wannan kuma yana nuna mana talala da Allah yake yi wa mai laifi, kar ya ruɗe shi ya ce da ba gaskiya nake yi ba da Allah bai hana ni ba ko da bai kama ni ba. Ya ga yana ta yi yana ta yi, ana ƙara masa lafiya. Idan wadata ce yana saɓon Allah ana ta bashi, ko ba haka ba? Isra'il an yi wa Fir'auna haka, saboda kar mutum ya ɗauka cewa yana saɓon Allah yana samun ƙarin ci gaba a rayuwa da promotion da dukiya da kaza ga lafiya, ya ce ai abin da yake yi mai kyau ne shi yasa Allah ya bar shi. Ta lalace. Liyazdadu ithma, don su ƙara zunubi yayi nauyi sosai, su cika ma'auninsu na zunubi. Allah kiyaye mu.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
To.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Nje.
رفع سمكها فسواها.
Nje.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Nje.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Nje.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Nje.
والجبال أرساها.
Nje.
متاعا لكم ولأنعامكم.
To, ya ce inna fi zalika, lallai cikin wannan ko wancan bayani da aka yi na yadda aka aiko Fir'auna, Musa alaihi salatu wassalam iske Fir'auna, aka yi dambarwa, ƙarshe aka halakar da Fir'auna, akwai la'ibra, akwai abin lura liman yakhsha Allah ta'ala, ga wanda yake jin tsoron Allah Maɗaukaki. Kar yayi haka shi ma ai masa haka. Wala taqaddamu ila al-ijra'i ijtira'i bi takdhibi ayati llahi ba'da ma tabayyana lahu al-haqq. Kar ya gabatu wurin jarumtar ƙaryata ayoyin Allah bayan hujjoji bayyanannu na gaskiya sun bayyana gare shi. Kar yayi haka. ثم ذكر تعالى مسألة خلق السماء والأرض. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayanin al'amarin halittar sama da ƙasa, dalilan ala kamali ƙudratihi, don ya nuna cikar ikon Allah fi akhidil mutakabbirina, cewa zai iya kama masu girman kai bil uqubati da azabarsa, wa isabatil mutawadi'ina, kuma zai iya ba da lada ga masu tawadu'u ga Allah bil husna, ya ba su husna, hiya aljanna, lilladhina ahsanu husna wa ziyada. Wanda suka yi kyautayi suna da kyautayi a gun Allah, shine ya shiga aljanna, wa ziyada da ƙari, ƙari shine ganin zatin Allah.
Faqala, sai ya ce, a antum, yanzu ku ɗin nan, bi tahqiqil hamzataini a an, wa quriya bi ibdali thaniyati alifan wa tashiliha wa idkhal alif bayna al musahalati wal ukhra wa tarkihi. Kamar yadda muke bayani dai, wato lafazi guda huɗu a nan. Ai ku almutajarri'una, masu jarumta, ala takdhibi ayatin lahi, akan ƙaryata ayoyin Allah, antum a antum ashaddu khalqan, ku kuka fi tsananin wahalar halitta, amis sama, ko kuma sama? Wai ina masu ɓarna, masu ƙaryata ayoyin Allah, halittar ku ta fi wahala a gun Allah ko halittar sama? Ai a fili take. Idan da Allah zai za a ce walillahi alqudratu kulluha, da a ce Allah zai sha wahalar halitta, ai ta sama da ta ƙasa ta fi wahala, ba ɗan adam ba. Sai ya ce amis sama, ko kuma sama, ai ashaddu khalqan, ita tafi tsananin wahalar halitta. Ai ba'athukum ba'da al-maut ashaddu khalqan am khalqus sama'i? In an mutu, mutuwa dai kowa ya san dole, don me? Don ya ga an mutu ba a dawo ba, an mutu ba a dawo ba, an mutu ba a dawo ba. Inda ake gardama ga marasa imani, in an mutu za a tashi? To Allah ya ce a tada ku ɗin nan shi yafi sauƙi ko halittar sama? Wa fi taqdirikum ma awmuniha, ai da kuke kaddarawa duk da girman sama, wa azami ahwaliha, da girman halayen sama, banaha, ya gina ta. Saboda haka ina kai dan adam, yau zai ji wahalar yi ta da kai bayan ka mutu, bayan babu kai yayi ka, babu mutum, babu halittar yayi ta, ya ce kuma zai sake yin sabuwa bayan wannan ya mutu, a ce zai masa wahala? Babu hankali a ciki. Banaha bayanu likayfiyati khalqiha. Wai banaha din ana yi maka bayani ne kasancewa ita sama gina ta aka, gini ne, ba zubi ba ne, ba wani. Banaha gini ne. Allahu akbar. Allah shi ya san yadda ya gina ta. Rafa'a samkaha, ya ɗaukaka rufinta. Tafsiru likayfiyatil bina'i, ya gina ta, ya ɗaukaka rufinta. Yanzu rufin masallacin nan, in an kwatanta shi da rufin sama, wanne ya fi ɗaukaka? Kowane irin rufi da ɗan adam yake yi a gininsa, in an kwatanta da ɗaukakar sama, wanne ya fi ɗaukaka? Ai ja'ala samtaha fi jihatil uluwi rafi'a, ya sanya hanyar ɓangaren sama ya zama maɗaukaki a sama. Samtu shay'i tariquhu. Fasawaha, ya daidaita ta ita sama ɗin, ja'alaha mustawiyatan bila aibin, ya sanya ta a daidaice, ba wani illa, ba aibi. An gane ko? Ya sanya su sama guda bakwai, ƙasa ma ya sanya ta guda bakwai. Wa aghbasha lailaha, ya lulluɓe darenta, azlamahu, ya sanya dare ya zama duhu. Idan gari ba lantarki, ba wata fitila, idan dare yayi, in ka fito sai ka ga ko'ina duhu. Haka ne? Don me? Allah ya lulluɓe hasken da duhu. Wa akhraja duhaha, Kuma ya fidda hantsinta. In an jima can sai rana ta fito, sai hantsi ya yi. Wa yake yin wannan? To shi ya wajaba a bautawa shi kadai. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Shin me yin halitta yana daidai da wanda baya iya halitta komai, shi ma halitta shi aka yi? Abada. Dan me ba za ku yi tunani kuwa azantu ba? Allah ya ba mu ikon wazantuwa. Ai abaraza Nura shamsiha, ya fitar da hasken ranarsa. Wa udifa ilaiha lailu, aka ce a gaɓasha lailaha, lailaha lailar sama'i, aka idafa na dare, li'annahu zilluha, domin dare inuwar me rana, dare inuwar rana ne. Wa shamsu, sannan aka ce ita kuma rana, ita kuma tana gusar da dare, li'annaha sirajuha, ita kuma rana ita kuma fitila ce mai tsananin haske. Wa muraduhu bi nuri shamsi annaharu, hasken yini, wato hasken rana shine yini, liwuquihi fi muqabalatil layli, domin shi haske ya auku ne don muƙabala da dare. Muƙabala shine wannan ya zo fari, wannan ya zo baƙi, wannan ya zo fari, wannan ya zo, shi yake suna muƙabala da wane da wane. Ma'anar wannan, wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, shine muƙabala. Fakun niyya bin nuri, sai aka yi masa alkunya, wato kinaya kenan da haske. Anin nahari ana nufin yini ake nufi. Wa ubbira anin nahari bi duha, kuma aka bayyana yini a matsayin duha, li'anna duha, domin hantsi, akmalu ajza'in nahari bin nuri wa dawi, hantsi shine mafi cikar yankunan yini a haske. Don me yanzu muka fita daga duhu, hantsi yayi ɗau, to shine mafi cika. Wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa kuma bayan haka, ya gama maganan yadda yayi sama ko da rana da yadda dare yake zuwa, ya gama wannan. Wal arda, ita kuma ƙasa, ba'da zalika, bayan wancan da muka yi bayani na sama, da haha ya mulmulata ƙasa na a mulmula take. Ai ja'alaha ala surati dahwi, ya sanya ta kamar surar kwai, wa huwa al-baydu, kwai, wa kana makhluqatan qabla as-sama'i min ghairi dahwin, an halitta ta da kafin sama, an halitta ƙasa a shimfiɗe. Ayoyi da yawa sun mana bayanin ya shimfiɗa ƙasa, amma da ya halitti sama sai ya mulmula ƙasar. Kuna ganewa ko ba ku ganewa? Malam ya yi bayani a wannan tafsiri, a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya ce bai saba da ya ce a can suratul yawa yawa
ألم نجعل الأرض مهادا.
Alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada. A can wurin ya ce ai an ce mahadaha, mihad min al-mahdi, Shimfiɗa. Yace a can ya ce bai saɓawa bayanin da yayi cewa wal arda ba'da zalika dahaha, babu tanaqudi. Yace masu cewa ƙasa a mulmule take, shi ma wannan bai saba wa nassi ba, tunda ya ce ba'da zalika, kenan qabla zalika fa basadaha, ba'da sama'i dahaha. To dai wannan ilimi ne da wanda suka yi takhassusi a kansa tabbas za su fi mu ganewa, amma dai mu mun yadda wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa bayan haka ya mulmula ta kaman kwai. In ka dubi yamma ko gabas sai ka ga saman nan sai ganta haka, ko a shimfiɗa kake ganin ta, iya kallon ka sai ga ta yi haka, ko ba haka ba ne? To akhraja minha ma'aha, ya fitar mata ruwanta daga cikinta. Halun bi idmari qad, a nan malamai suka ce zaka ce qad akhraja, qad akhraja, an ɓoye akhraja, an ɓoye qad. Wa mar'aha, wato ya fidda ruwa bi tafjiri uyuniha, da bulbular marmarin ƙasa ɗin. Wa mar'aha, da makiyayarta, ma tar'ahun ni'am, abin da dabbobi suke kiwo da shi, mina shajari, na bishiyoyi da suke ci, wal ushub, ana wasu a gyara, ba shu'ubi ba, ushub, al ushub shi ne ciyawa, ba sha'ab. A sha'ab daban, al'ushub daban. To a nan ushub ne, ku gyara wanda suke yau al'ushub, kuna kallo na ina ce ku gyara, ko dai naku daidai ne duka. Al'ushubu ciyawa da ake kiyo, wa ma ya'kuluhu an-nasu min al-aqwati, da abin da mutane suke ci na kutu. Kutu shine abin da ya zama abincin al'umma, shine kutu. Kamar nan mun ce shinkafa kutu ce, masara kutu ce, gero kutu ne, masara kutu ce, da sauran abubuwan da ake ci kutu. Kowace al'umma da abin da suka fi ci shine kutu. Wasimar, da 'ya'yan itatuwa. Wa itlaqul mar'a alaihi isti'aratun, da aka ce wa mar'aha, mar'a kaga makiyaya. A ƙa'ida amfani da makiyaya sai dabbobi, sai aka haɗa hadda mutum ma, ai kai ma sai ka samu irin gero, masara, shinkafa, kaza, su ma kai kiwo, ai ka noma ka zo ka gyara ka ci, sai aka ɗauka kai ma kiwon kake yi, isti'aratan. Wal jibala arsaha, duwatsu kuma ya kafa su, asbataha ala wajhi al-ardi, ya kafa su akan fuskar ƙasa, litaskuna, don ƙasa ta yi shiru, an tamida bihim, ai li Allah tamida bihim, don kai kar ƙasa ta girgiza, Allah ya mata turke da duwatsu. Mata'an lakum wa li'an'amikum, wannan duk don jin daɗinku ne Da kuma jin daɗin dabbobinku. Ku ba wa dabbobinku abinci na ni'ima, su ci abinci su ƙoshi, su kai lokacin da za ku yanka, ko kuma ku ci daga namansu, ku sha daga nonansu. Jam'u ni'amin wa hiya al-ibl wal baqaru wal ghanam. Dabbobin ni'ima su ne samaniyata azwaj, wannan nau'o'i guda takwas: raƙumi da taguwa, bijimi da saniya, rago da tinkiya, ko taure da akuya, su ne samaniyata azwaj. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Amin.
Inda kai ma mana bayani wa har da ba da zalika da haha. Wani wuri kuma sai aka ce firasha.
Na?
Wani wuri aka ce firasha, akwai bambanci.
Eh, firashi ne shimfiɗan ai mahada. Wal ardu farashnaha fa ni'mal mahidun. Ƙasa muka shimfiɗa ta, ai mahadaha, irin wancan na firash da mahadu da firash duk abu ɗaya ne. A gane? Wa ni'mal mahidun. Ka gani? Yace mini mahidun, kaga mahada din ya fito a wurin. Akwai wani? Akwai wani? Bismillah.